Hangen Dala ba shiga birni ba.
A yayin da majalisar dattawa ta sahalewa shugaban ƙasa karɓo bashin dala biliyan 6, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce ba girin girin ba ta yi mai. Wata kotun tarayya ta soke umarnin kama rusasshen shugaban jam'iyyar PDP Honorable Tanimu Turaki biyo bayan zargin sada bayar da labarin kanzan kurege ga tsohon babban sifetan 'yan sanda na ƙasa. A nan Kano kuwa siyasar jihar ce ke ƙara ɗaukar ɗumi biyo bayan shigar jagoran Kwankwasiya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso zuwa jam'iyyar ADC.
Rikici da bala'i da tashin hankali da yake cikin jam'iyyar ADC, wallahi sai ka ce kwanda jam'iyyar PDP so dubu.
Duka ta cikin wannan shiri Hangen Dala. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Jayan ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Majalisar Dattawan ƙasar nan ta amincewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Tinubu da ya ciyo bashin dala biliyan 6 daga bankunan ƙasashen waje. Masana dai na cewa ba wai bashi ne illa ba, illa dai kalmar nan ta Malam Bahaushe da ke cewa ana biki a gidan sukare wai ya ce a gani a ƙasa. Wato dai mafi yawan basukan a cewar masanan ba kasafai 'yan Najeriya ke ganin alfanunsu ba. Mabiya jam'iyyar PDP ma dai sun bi sahun irin wancan ƙalubale ga gwamnatin tarayya a ta bakin Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo.
Mun ga masoya jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya da duk gwamnonin da suka fita da duk 'yan majalisa da duk sanatoci, masoyan jam'iyyar PDP suna nan daram dam. Saboda haka mun tafi kotu daga ke sai Allah isa Supreme Court. Kar ku manta, a Supreme Court muka kalubalanci sahihancin zaɓen mai girma shugaban kasa wanda yake jagalgala al'ummar Najeriya. Ɗimbin bashi, yanzu sun amince a daɗa lunto bashi dala miliyan 6. Yanzu abin da ake bin Najeriya naira tiriliyan 195. Me za ka yi tallan APC da mai girma shugaban kasa? Saboda haka a nan Supreme Court aka tabbatar da sahihancin zaɓen mai girma shugaban kasa. Muka karɓi kaddara. A nan su Abdullahi Umar Ganduje suka kalubalanci zaɓen Abba Gida Gida. Saboda haka a nan aka tabbatar da zaɓen mai girma sahihin zaɓe Abba Gida Gida. Suka karɓi kaddara. Yau ina tabbatar maka Supreme Court muna sa rai za ta yi adalci. Kuma wallahi na yi mamaki a lissafin siyasar Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, masanin siyasa, kansa ya kulle, ya tafi kururuwa. Ita ce maganar ADC sun fada ciki. Ka bar shari'a ka koma shari'a. Akwai Nafi'u Bala dan Gombe ne, shine halattaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa wanda su David Mark suka hijacking, kuma na ga kowannen su ya sa ranar convention. Saboda haka rikici da yake cikin jam'iyyar ADC, wallahi sai ka ce kwanda jam'iyyar PDP so dubu. Kuma daɗi baya samuwa sai da gwagwarmaya. Muna nan a cikin jam'iyyar mu ta PDP da yadda Allah, kuma mutane za su sha mamaki hukuncin da zai fito daga Supreme Court, mai girma Kabiru Tanimu Turaki ya zama halattacce zaɓaɓɓe. Wannan kururuwa da kaga sun tafi, za a dawo daga baya a yi jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya, ko kaƙe ko kaso, ita ce jam'iyyar adawa a faɗin Najeriya.
Sai dai kuma Alhaji Aminu Gurgu Mai Fulo na cewa akwai ƙalubale cikin kunshin jam'iyyar ADC a gabar da jam'iyyar ke ci gaba da samun tagomashin wakilan al'umma, wanda hatta ɗan majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir, wato Honorable Sani Adamu Wakili, ya je mazaɓarsa ta Zango domin karɓar nasa katin ADC, har ma aka jiyo shi na wasu jawabai.
ADC alheri, Kwankwasiya amana. Abin da ya sa na zaɓi kuma cewar mu zo mu yi wannan harka a cikin gidana, saboda kowa ya zo mu haɗu mu gaisa, waɗanda ba su sanni ba, musamman 'yan ADC, su zo su sanni, su san matsuguni na kamar yadda 'yan Kwankwasiya suka san matsuguni. Na yi imanin ko daga iya yau ka gamsu da cewar duk Najeriya babu 'yan siyasa kamar 'yan Kwankwasiya. Daga shiganmu jam'iyyar ADC, shi kanshi network ɗin da ake yin rijista online sai da ya lalata saboda al'ummar da suke shiga cikin wannan jam'iyya mai albarka. Kuma na yi imanin idan Allah ya yarda, kafin nan zuwa sati ɗaya, sati 2, sai mun ɗauki nauyin da ya wuce jiha biyu, uku in Allah ya yarda. Don haka ni ina kallon cewar idan Allah ya yarda, duk wanda yake jam'iyyar ADC, shugaban ƙasa kamar mun ci zaɓe ne.
Don haka mai girma shugaban jam'iyyar ADC da sakatare, yanzu lokacin ku ne na aiki tukuru ba dare ba rana. Kuma ga 'yan Kwankwasiya da caucus ɗinmu ba mai gajiya. Ƙarfe 2 in ka kira na dare za a fito, kuma za mu tabbatar da cewar mun yi aikin da ya kamata. Muna so wannan jam'iyya ita ta zo da wuri ma. Lokacin da muka shiga NNPP abin bai kai haka ba. A wuzin ɗan ƙanƙanin lokaci muka fada, kuma cikin yadda Allah gashi muka zo muka yi nasara. Ba kuma ya kawo haka ba illa jajircewar 'yan Kwankwasiya. Duk inda ka ga 'yan Kwankwasiya za ka san cewar cikakkun 'yan siyasa ne kuma cikakkun 'yan amana ne, ba mutum ba.
Honorable Sani Adamu Wakili kenan, ɗan majalisar tarayya a ƙananan hukumomin Ungwaggo da Minjibir. Kuma ba wai ga wakilan al'umma ba, hatta 'yan siyasa na ƙasa irin su Ibrahim Amas Flyover na cewa sami'ina wa ɗa'ana kan batun biyayya ga jagoran Kwankwasiya zuwa waccar jam'iyya.
ADC, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, shi yaren ƙasar nan ya gane, amma wani kwalo-kwalo da wani waye ba zai yiwu a Najeriya ba. Domin me? Demokuraɗiyya, 'yancin kai, 'yancin kai kuma mutane su samu sauƙi a ringa takura mana a yi tsammanin abu ne mai ɓullewa ba. Sannan akwai wanda idan sun zo ba za mu karɓe su ba, domin me? Su suka ringa gana mana ukuba, sannan za su yi laɓe. Madugu, ga shawara, idan sun zo a caje, sabida akwai wanda suke zuwa da niyya biyu. Idan wannan masu niyya biyun, me nake nufi da niyya biyu? Masu son su azurta kansu za su zo su sa jan hula, amma zuciyarsu baka ce. Sai da haka wa lurata hu wa ta'ankarahu, domin me? Gaba ɗaya talakan jihar Kano, Najeriya, kai suka ba amana. Madugu, ai screening sosai da irin abin da aka yi mana a baya ya zama izina irin halin da muka tsinci kanmu. Sannan in gode kotun koli, ina Rufa'i Sani Hanga, kai ma kana jirgin ceto. Sannan ina Kofan Mata, kana jirgin ceto. Malam Ibrahim Khalil, kai ma Allah ya taimake ka, kana jirgin ceto. Ina Ayin Jafaru, kina kusa da direba. Tijjani Gandu, kai mana sabuwar baiti, duk da naji wata ƙara wata.
Ficewar Ibrahim Amas Flyover ke da wuya, sai ga dattijo Sani Garka ɗan Batta ya dawo da tishin kalamansa, har ma ya ce ya zama wajibi ya yi jajen siyasa ga sabbin 'yan jam'iyyar ta ADC.
In jajantawa Rabi'u Musa Kwan, in jajantawa Nasiru Gawuna, da Allah ya yi muku tara ya sa muku riga ta kirki, kuka yaye ku jefar, kuke neman wato gizo-gizo ya muku saƙa ku ɗauka kusa, to wannan kun makara. Wato na yi mamaki. Na ɗaya, gwamna bai ajiye tagehi ba, bai ce ya ajiye ba. Sannan shugabannin ƙananan hukumominmu 40 ba su ajiye ba, ba su ce kuma ajiye ba. Amman talakawa 'yan dangwale, wato matasa, suna ta ajiye tagiyan don kansu. A ɗan batta wanda ya fara ajiye tagiya, Labaran Badayi, yaya ga kuma hinan ayyuka. Sannan kowa sai ajiye yake, sai ga mutum, ah, yau ina zai tagiyar a mun gaji, mun gaji da wannan dakon. Ina matasa, ku ajiye jajayen tagiyu, ku rabi da wannan wanda baya komai sai dan kansa. Ba a taɓa gwamna mai biyayya irin Abba Kabiru Yusuf ba. Shi ne ya ci sanata a guguwar Buhari kamar je kaɗa ko, amma ya ce yana jin kunya ya tafi sanatan ya bar Kwankwasa ƙasa, ya zabka ya bahi duk abin da Kwankwasa ya yi wa Abba, to bai rama wa Abba abin da ya ba. Dole in jajantawa Rabi'u Kwankwaso, in jajantawa Nasiru Gawuna. Wannan Nasiru Gawuna, ka manta a kan ka fa shugabanmu Ganduje ya ɗauki kankare akan akwatinka, kuma yanzu kai ne za ka ba mu tsoro. Muna da Barau Jibrin Maliya ba jira sai iba, wanda ko zaɓen da aka yi na 2023 ɗan batta bata ci ba, Makoda bata ci ba, Santoriya ta Arewa bata ci bata ci ba. Ina matasa, ina matasa, ku ajiye jajayen tagiyu kamar yadda 'yan ɗan batta suka ajiye da Makoda. Alhamdulillah, kaji ba ce ajiye ba, na ajiye. Me muke nema? Lokaci muke jira kurin mu zazzagawa Abba ya maimaita gwamnati, mu zazzagawa Barau ya maimaita sanatan, ya zama shi ne shugaban majalisa gaba ɗaya na Najeriya. Alhamdulillah, ya qulillahumma malikal mulki, ya mamallakin mamallaka, kai kake ba da mulki ga wanda ka so, kuma ka karɓa ga wanda ka so, ka azurta ga wanda ka so, ka kuntata ga wanda ka so. Dukkan Alkhairi na duniya da lahira yana hannunka Allah. Allah ka baiwa Abba, Allah ka baiwa Barau Jibrin, ya mai higar da dare a cikin rana, ka higar da rana a cikin dare. Muna roƙonka ka baiwa Abba Kabiru Yusuf gwamnan Kano, kai kake baiwa ba Kwankwasa ba, kai kake baiwa kuma mun yadda mun imani, kai kake fidda matacce daga cikin rayayye, ka fidda rayayye daga cikin matacce. To muna roƙonka ka maimaitawa Abba Kabiru Yusuf, ka maimaitawa Honorable Barau Jibrin Kabo, domin kai kake bayarwa ba Kwankwasa ba. Kwankwasa ka manta lokacin da muke murhu santsi taɓo NPN aka ɗora ka wayo ba kai wa.
To amma duk da wancan ƙalubale da dattijo Sani Garka Ɗan Batta ke jefa wa jam'iyyar ADC, akwai matasan jam'iyyar irin su Abubakar Waradu Sheka da ya shigo da mara balale ga jagoran Kwankwasiya a madadin mai neman takarar majalisar jiha ƙaramar hukumar Kumbotso.
Ahmad Dan Sambo ya ce a muku barka da zuwa da dukkanin baƙi da suke shigowa jam'iyyar ADC mai albarka wacce za ta ci zaɓe, za ta yi nasara da yardar Allah. Ya ce a muku barka da zuwa ƙarƙashin Atiku Abubakar da Ibrahim Al'amin Little, ɗan takarar na majalisar jiha Abdullahi Dan Sambo, wanda yake ba da gudunmawa a ƙaramar hukumar Kumbotso a wannan jam'iyya tamu. Dukkanin wanda suke takara a matakin majalisar jiha a jihar Kano yana ɗaya daga cikin wanda suke ba jam'iyya gudunmawa da riƙe mutane da taimakon al'umma da abin da ya kamata. Wannan abin Abdullahi Dan Sambo ya kamata kowanne ɗan takara ya koyi irin yadda kake yi da tsarin da kake, kuma za a yi nasara da yardar Allah. Wannan takarar taka takara ce wacce mu muke farawa da ita. Ba ka da mulkin amma kana yin abin da wasu masu mulkin ba za su iya ba. To Dan Sambo ya ce mu yi wa Kwankwasa barka da zuwa tare da Nasiru Yusuf Gawuna da sauran 'yan takarkaru wanda suka shigo jam'iyyar ADC mai albarka. Mu ne muku barka da zuwa, da fatan za a haɗa kai, za a yi nasara, za mu ci zaɓe da yardar Allah, kuma za mu shiga loko da saƙo duk gurin taron al'umma da majalisar mai shayi, za mu gaya mutane illar zaɓen jam'iyyar APC, abin da ka fi ƙarfinsa ya fi ƙarfinka. Karamar hukumar Kumbotso, Dan Sambo ne ɗan takara, za mu ci zaɓe da ikon Allah a jihar Kano. Ibrahim Al'amin Little, Atiku Abubakar tare da Nasiru Yusuf Gawuna da Sirabi Musa Kwankwaso, za a zaga lokal gamman, za a fita wanda suka dace, kuma da yardar Allah an zo Kumbotso matakin majalisar jiha Dan Samba za a tsayar, za mu ci zaɓe, za mu yi nasara da yardar Allah. ADC alkhairi ce, muna addu'a duk wanda za su ba mu matsala Allah ka fitar mana da su daga cikin wannan jam'iyyar tamu ta ADC mai albarka.
Abubakar Waradu Sheka kenan, ɗan jam'iyyar ADC mai musabaha. Kuma gabanin mu bar ƙaramar hukumar ta Kumbotso, bari mu leƙa mazaɓar Ɗan Maliki, inda matashi Sani Isa Bata Kai yake wani kira ga sabon shugaban ƙaramar hukumar Honorable Ali Musa Haduoka da ya yi taka tsantsan don gudun yin kitso da kwarkwata.
Akwai 'yan gwagwarmaya da suka yi gwagwarmaya waɗanda za su kawo wannan ƙaramar hukuma samu ci gaba, za su baka gudunmawa a cikin wannan tafiya taka ta ƙaramar hukumar Kumbotso. Ka zauna ka tantance, domin ciyaman sai ka kula, akwai 'yan shan kai, akwai 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, akwai waɗanda da ake ta faman gwagwarmaya ake wahala suka janye jiki. Sai ka kula da ire-iren waɗannan, yanzu kuma sun ga an samu sun zagayo sun zo sun lulluɓe ka. Sai ka kula, domin akwai 'yan gwagwarmaya wanda ka san su, ka fi kowa sanin waye yake tare da kai sannan ba gwamnati, waye yake tare da kai, waye ake fama da ake ta gwagwarmaya ba dare ba rana, ruwa iska ake faman gwagwarmayan nan da shi na faɗi tashi a ga wannan gwamnati ta kafu. Mu ma 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso mun zo muna sharɓar roman demokuraɗiyyar nan, mu ma mu ga ayyukan alkhairi kamar inda waccan gwamnati ta zauna ta ɗumama kujerarta ta tafi ba ta yi mana ayyukan alkhairi ba. Mu da yardar Allah muna muku albishir da 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso za mu gani a ƙasa, domin mai girma ciyaman kana da 'yan gwagwarmaya 'yan halali a wannan gari namu kamar irin su Honorable Abdulaziz Batakaye jagora. Ina roƙo da a samu wata lintsime mai kujera a bashi. Akwai Kabiru Mustapha Batakaye, ma a samu wata lintsime mai kujera a bashi. Sannan kuma ga koke-koken mu da muke fama da shi wanda ka san su, kana ta mana jagoranci ma guri-guri yanda za a yi muga mun samu. Akwai asibitin nan namu na kwanciya da muke ta so a yi mana, ga fili muna da shi, ga kuma wannan matsala ta hanya ta, sai matsalar ruwan shan mu da transformer mu da muke fama da su.
Sani Isa Bata Kaye kenan, lakabin masoyin Haduwoka, ƙaramar hukumar Kumbotso. A ƙaramar hukumar Birni kuwa, matashi Alin Shekarau Sharaɗa ne ke cewa lokaci yayi da za a kwance rigiza a sake shiri dangane da masu riƙe da muƙaman gwamnati a mazaɓar Sharaɗa, tun da dai a cewar sa yankin baya samun roman demokradiyya.
Musamman titin nan namu da ya ɗauko daga Hauran Wanke ya zuwa masallacin Juma'a wanda zai kai ka kwanar kasuwa. Na tabbatar maka duk wani bawan Allah da yake biyowa hanyar nan ya san cewar hanyar nan ba ta da kyau tun lokacin da tsohon dan majalisar municipal ya yi titin nan, wanda titin nan an riga an sa masa suna kwana 90. Na tabbatar maka yanzu idan damana ta zo, na rintsi da Allah, wahalar da ake shiga a cikin wannan titi wallahi ba za ta misaltu ba.
Ina ragowar wakilan kuɗin majalisar jihar da ɗan majalisar tarayya ga misali? Tunda dai ka ce a baya ma ɗan majalisar tarayya ne.
Ai shi mai girma Injiniya Sagiri Ibrahim Koki yana nan yana tabbatarwa da sabgan nan, amma a kwanaki mun ji wani ya turo yaro yana ta propaganda kan cewar Yusuf advisor nan na gwamna wai ya shiga ya fita, wai za a yi titin nan. Amma yau na tabbatar maka kusan kimanin wata 3 har yanzu shiru muke ji, ko da tifa ƙwaya ɗaya ba mu an kawo ba ta ƙasa, ballantana a ce titin nan za a yi shi, kuma gashi da mana.
Amma dama aikin gwamnati a hankali ake bi, wala Allah layi bai zo ƙara su kanku.
Ai ja'in idan an tabbatar za a yi, sai mu ga an zo an sa alama. Yau fa jamanan nan gaba ɗaya bata wuce wata 2 ba dududu, kuma yanzu ga zaɓe yana shigowa. Idan ba a fara titin nan ba yanzu, yaushe za a fara shi? Muna kira ga babbar murya, musamman sakataren nan na local government Bashir Sanata, mutanen nan ku kuke kallon gwamna, ya kamata ku kai masa koken mu domin mu da ku muke tutiya. Haka mai girma Yusuf Sharaɗa, dan zatin Allah ku tsaya tsayin daka a ceto mutanen Sharaɗa. Mu har yanzu tun da gwamnatin nan ta, wallahi ba mu ga wani domin demokaradiyya ba a sabgan nan. Haka muna kira ga Nura Hussein president, wanda mun tabbatar kai cewa dan lelan gwamna ne, ya kamata ka nuna masa tunda mun ga har ya baka jagoran municipal, to a tsaya tsayin daka a ceto mutanen Sharaɗa.
Alin Shekarau Sharaɗa ɗan jam'iyyar PDP. Yanzu kuwa sai batun lambar girma ko ma dai shaidar karramawa da dakarun rediyo suka baiwa Kwamrada da Abdullahi Karkasara sakamakon jajircewarsa wajen kare martaba da muhibbar tsarin APC, musamman na Sanata Barau Jibrin, baya ga ƙoƙarin sa na samar da ci gaban al'umma a kowane mataki. Kuma yayin wancan taro Honorable Alasan Gwammaja ya gabatar da jawabi.
Isa ake cewa kakkai rigima da waɗanda mahaifansa suke raye in dai kana son zaman lafiya. To babu yanda za a yi Adamu Abdullahi Karkasara ya fito daga gida bai karɓa addu'a ba. To duk mutumin da zai karɓa addu'a iyaye, wallahi ka kiyaye shi. Domin in ka ce za ka yi da shi, wallahi za ka shiga matsala. Wallahi da yawa abubuwa sai dai in ji ya ce min gana ka an kawo, gana ka je ka karɓa. Zo guri kaza mu haɗu ka karɓi naka. Ina guri kaza zo ka karɓi naka. To don haka ni ina ƙara gaya wa gida wayanda muka taso tare da su. Na farko dai ku gamsu Adamu Abdullahi Karkasara kafi ne daga Allah. Kamar yadda Sanata Barau Jibrin Maliya, za a ga cewar mutane har mu duk da muke gida wani lokacin muna jin haushi, za a ga kowa ya san wannan makiyin Sanata Barau Jibrin ne karara, amma idan Barau ya yi masa wata kyauta sai ga cewar wai wannan daman shi makiyin sanata ne aka yi mai wannan abu, har sai ga cewar kai da kake son sanata wani abun yana tayama da to amma ƙarshe waɗannan mutanen ko ba su so shi ba, to Allah yana nuna musu wani abu. Mutane suna ganin cewar su butuli ne, amma dai sanata ya yi musu abin da ya dace. Wallahi wallahi ina sake tabbatarwa, wallahi samun Adamu Abdullahi Karkasara a cikin wannan tafiya alkhairi, domin muna gani da yawa a gidan akwai jagorori, kuma jagorori masu muhimmanci, amma wallahi za ga cewar idan suna so su yi nasara sai sun haɗa kai da Adamu Abdullahi Karkasara. To don haka wannan taro da aka yi, ni wallahi zan iya cewa ni aka yi wannan.
Honorable Alasan Gwammaja kenan, guda cikin dakaru a gidan siyasar Sanata Barau Jibrin, wanda kammala jawabinsa ne kuma sai jagoran 'yan midiya na wannan gida, wato Kwamrada Adamu Abdullahi Karkasara, ya mayar da jawabi.
Wani abu ya taso ma dan da ma muna da ɗan zafin kanmu, wani abu in ya taso muka ballatso wani abun ga Alasa, ku fa ƴaƴana ne, ku fa kaza, ku fa kaza, haka yake faɗa kullum. To yasa duk wani abu ma sai muka sauke muka rungume shi, ya riƙe mu ƴaƴa, muka riƙe shi uba, domin yayi mana abubuwan da ba za mu daina kallon sa a matsayin abubuwa wanda suke na alkhairi ba. Duk wanda yake raina alkhairi, an ka raina kaɗan sai ga mai yawan ma ba za ka zo ka same shi ba. To mu abin da yasa muke gode wa Allah, ba ku wani tarihi, wallahi mun keto wani hazo ga Alasan, Alasan da shi aka yi komai. Akwai abokanmu wanda ba sa gurin nan, wanda in ka gan mu ka gan su a tsarin siyasa, duk inda muke suna nan. Sanata tsakanin mu da shi sai Allah yayi mana goma ta arziki. In kana gode wa Allah a al'amuranka na rayuwa, za ga Allah ya fitilo Maka abubuwa. In aka ce yau gashi tafiyar takan sa ka samu ₦50,000, 100,000, sai ka ce za mu zo wannan lokacin da ₦5,000, 10,000 ga alasa daɗi muke jin aka bamu, gani muke an bamu haji da umara. Amma yau sanadin mai girma Sanata Barau Jibrin, ga ni ga Alasan, ga ire-iren mu da duk wanda za ku iya tunuwa cewa makusancin mu ne ko muna tare da shi, sanata ya mana sila kala kala. Sanata lokacin da muka tsaya tsayin daka muka ce sai sanata, har Allah ya zo tabbatar masa da sanata, shi ma da ya samu dama bai wofintar da mu ba. Haka ya zo ya riƙe mu tun lokacin mashin yana da daraja da kima. Sanata ya ce to taɓin gishiri ya kamata in ɗan ba ku mashina, tun da yanzu a ƙasa kuke, ku ɗan fara hawa mashina kafin mu ga abin da Allah zai muku. Sanata da yake ɗan kasuwa ne, za ku je na yawan maganar kasuwa, a riƙe sana'a, a riƙe kaza. Wallahi muna zaune dukkaninmu, akwai abokanmu irin su Sharba Kantin Kwari wanda yanzu yana gurin Atiku, ga su Alasa. Sanata ya ce to tunda kuna ɗan yin yan kunji kunji, ku ɗan juya kwandala ta zama kaza, to bari in ɗan ba ku wasu yan kuɗaɗe, ku je kowa ya sa a harkarsa domin ya ringa juyawa don ya samu wani tagomashi na arziki. Ni an bani, na san mene da kuɗi na, ba zan gaya muku. An bawa.
Comrade Adamu Abdullahi Karkasara kenan, babban hadimi ga Sanata Barau Jibrin. Wala Allah kuma irin waccar nagarta ta Karkasaran ne ya sanya wasu ahalin jam'iyyar APC ke cewa sai da ɗan gari akan ci gari, a don haka matashi yake sallari ya shigo da kira ga gwamnan Kano da ya waiwayi Comrade Adamu Abdullahi Karkasaran.
Farko ina yabawa mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ganin yadda yake ɗawainiya da wannan jam'iyya ta APC gabaki ɗaya da al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya. Don haka nake so in amfani da wannan dama in ba gwamnatin jihar Kano shawara kan cewar dole sai ta shiga cikin jam'iyyar nan ta APC, ta ɗauko zakakuran 'yan siyasa waɗanda suka san siyasa, suka san yadda ake yin siyasa, kamar irin su Comrade Adamu Abdullahi Karkasara da sauransu, a tsinduma su a tsakiyar wannan gwamnati. Don haka su ne suka san wahalhalu da hidindimu da tsare-tsare irin wannan na wannan jam'iyya tamu ta APC mai albarka. To shi yasa nake so in ba wa gwamnan jihar Kano shawara sai an nemo irin su Comrade Adamu Abdullahi Karkasara, an sa su a cikin tsakiyar gwamnati, an zauna da su, za su ba da shawarwari in Allah yadda, kuma za su ba da gudunmawa domin ganin samun nasara a 2027.
Matashi AK Sallar kenan daga jam'iyyar APC. Jam'iyyar da sakataren ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida, wato Honorable Ali Gyara Hausawa, ke bayar da wani saƙo dangane da batun saka jar hula.
Duk wani ɗan Kwankwasiya da ya bi Kwankwaso ya cire mana jar hular mu, Abba ya ƙwace kayansa. Dama jar hular nan ta Gwale ce, Abba ne ji Kamala Aminu Kano, kuma tasa ce, kuma daga Gwale aka kai Kwankwaso jar hula. Amma shi Kwankwaso a matsayinsa na kakanmu mun masa izini ya ci gaba da sakawa da shi da iyayen mu ya mu ba da musu ba, amma in dai ba dan Gwale bane kai, mun haramta maka sa jar hula. Wayannan yaran ma yan ƙananan yan Kwankwasiyan nan ba sanya aka yi ma aka ba Kwankwaso jar hular nan ba. Lokacin 2011 da za a yi zaɓen Kwankwaso, Professor Hafiz Abubakar, tsohon deputy gwamna, wanda kakanmu Kwankwaso ya hallaka siyasa sa ba dan Allah ya taimaka yanzu ta farfado ba, ya ɗauki Garba Isa ya raka shi da yamma ran alamun. Muka ce mu Gwale fararen kaya zamu da jar hula, mu ne garin Malam Aminu Kano. Aka kai masa babbar riga da yar ciki yar shara ran Alhamud da yamma. Mu kuma muka yi mitin na zuwansa ranar Asabar a gidan Professor na Rijiyar Zaki. A wani rana aka masa Ali Baba a Ɗorayi iya raɗawa shi kakanmu Kwankwaso, ya ce to ya kamata a ce ranar rantsuwa wannan shiga za a yi ta yan Gwale ta yi kyau. Daga nan ma sai aka zai ci a cika ci gaba tarihin fa kenan. To Abba ya kwasa jar hularsa kuma wannan Wannan a matsayin Abba na jikan Malam Aminu Kano, kuma dan Gwale, kuma gwamnan Kano, uban kowa a Kano.
Matsayin Abba nawa?
Saboda ADC ma kuma da ishiga sunanta mutuwar kasko a siyasa, domin ta yaya za a yi Atiku ya zama masoyin Kwankwaso? Tinubu kowa sani duk Najeriya shine aminin Kwankwaso.
Honorable Ali Gyara Hausawa kenan, sakataren ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida. APC da Salisu SP Sani Mai Nage ke wani kira kan batun tallata ayyukan gwamnan Kano da ya ce lokaci yayi da za a ƙara fito da nagarta.
Mai girma gwamna, muna yaba maka ƙwarai da gaske bisa ayyukan alkhairi da kake wa al'ummar jihar Kano da ƙoƙari da tallafawa da ba da duk gudunmawa da ta ce ga al'ummar jihar Kano. Don haka mu muna kira ga duk 'yan midiya na jihar Kano gaba ɗaya, ƙananan hukumomi 44, kowa ya koma ƙaramar hukumarsa ya tallata ayyukan mai girma gwamna, ya faɗa alkhairin da mai girma gwamna yake yi. Sannan duk kwamishinonin da suke kowace ƙaramar hukuma da zaɓaɓɓu, kowanne ɗan midiya na wannan ƙaramar hukuma ya ɗauko su, idan abin alkhairi suka yi ya faɗa, idan akasin haka suka yi to gaskiya fi billahi a yi magana, kowa ya girba abin da ya girba. Kamar yadda jiya jagoran mu Mustapha Muhammad Tinubu yake magana akan ya kamata a bada dama a yi primary election, duk wanda ya abin arziki ya koma, wanda ya akasin haka ko yana ji Yana gani shine wa'azi ma, yana ji yana gani ko ma ta gagare shi. Wannan shine magana ta gaskiya. Don haka muke yaba wa mai girma kwamishina na nan, Honorable Abduljabbar Garko. Mu a mataki na 'yan midiya muna kira gare ka, mai girma gwamna, duk abin da ya kamata a bawa mai Abduljabbar Garko, mu mun gamsu, mun yarda a bashi, ko dai a bashi automatic ticket na Kano ta Kudu a matsayinsa na sanata, ko kuma idan wannan bai samu ba ma, idan kujerar minista ta faɗo babba, a ɗauke ta a bashi, a ɗau mukaminsa kuma a danƙa wa Mustapha Muhammad Tinubu, kwamishina na lan kenan, domin shi ma zai iya abin da Honorable Abduljabbar Garko ike yi. Mai girma gwamna, zai haɗa kan dukkanin mutane masu magana a midiya. Wannan bawan Allah Mustapha Muhammad Tinubu zai yi shi, mai girma gwamna.
Ba wai iya Salisu SP Sani Mai Nagge ba, hatta ahalin ƙungiyar ta APC Media Forum Abba Gida Gida irin su Abba Mai Walda Gidan Magina na cewa an kawo musu goron gayyata kuma sun karɓe shi hannu biyu.
Jiya suna goda wai sun zauna sun yi taro na wasu matattun yara 'yan midiya. Ni abin da ya ban mamaki gaba ɗaya a ciki, ba wani fitaccen wanda idan aka kai sunansa za a ce ɗan rediyo ne shi. Duk wanda yake ƙala wane ne rawawuwa ne a harkar ƙungiyar nan, duk mun zo mun rukunzuma mun koma ƙarƙashin jagoranci na Mustapha Muhammad Tinubu. Kuma da kuke te mana gori akan mashina mashina, to bari in tambaye ku, mashinan da aka bamu, shin ba mi wahala ba aka bamu? A titi aka tsinto mu aka ce an bamu mashina? Yanda kuka yi wahala tun daga 19 zuwa 2023, haka mu ma muka yi wahala. Kuma kai na goda, mai girma gwamnan jihar Kano ya baka mota. Kai Zawa'i, mai girma gwamnan jihar Kano ya baka mota. Kai ma Bakwankwashe, mai girma gwamnan jihar Kano ya baka mota. Ku ba a yi muku gori ba, sai mu za ku zo ku yi gori.
Ma su suna ganin kamar kuna shirin kawo rabuwar kai ne a cikin ƙungiyar tasu ga misali.
Ai ba rabuwar kai ba ne, haƙƙinmu ne wanda aka ɗauka ba da sunanmu ba, kuma aka je aka nemo da sunanmu, mu a kansa muke
Ba kwa jin haƙoƙin nan naku mafi yawanci wasu ma ba kwa sani, ku da kanku kuke cewa ake kiran ku ana baku wannan ɗin ma, wala Allah ai da kun yi haƙuri.
Da sunanmu aka je aka karɓo wancan, kuma ko da mun sani ko da ba mu sani ba, a karan kansu da sunansu ba za su je su karɓo ba, dole sai da sunanmu. Shi yasa mu muke kira a nan ga al'umma da su kansu su sani mu ba rigima muke da su ba. Magana kayan Abdul mun yadda mun karɓa, amma wancan da mai girma gwamnan jihar Kano ya bayar, mu a kansa muke magana.
Abba Mai Walda Gidan Magina daga ƙungiyar APC Media Forum Abba Gida Gida tsagin Honorable Mustapha Muhammad Tinubu. Wani batu dai da ake ganin yanzu haka ana ci gaba da ɗaukar hankali a jihar Kano shine wanda gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf zai zaɓo a matsayin mataimaki bayan da Kwamrad Aminu Abdulsalamu Gwarzo ya yi murabus a makon jiya. Batu ne dai da yankunan wannan jiha ke godon waccar kujera, ko da dai akwai rahoton nan ƙarƙashin ƙasa da ke cewa akwai yiwuwar Honorable Murtala Sule Garo ya zamto angon kujerar, baya da rahotannin ke cewa gwamna na ci gaba da tuntuɓar masu ruwa da tsaki kan batun na Honorable Murtala Sule Garo. A gefe guda kuma su kansu yankin Kano ta Kudu na ganin su ne mafi dacen waccar kujera, tunda da a cewar wasu sun jima ba su samu lamba ɗaya ko lamba biyu a kunshin gwamnatin Kano ba. Ko da dai su ma wasu rahotanni na cewa cikin abin da jagororin yankin suka tattauna a wani zaman gaggawa da suka yi, akwai wancan batu a ciki. Koma dai yaya ne, Bahaushe na cewa lokaci alkali, kuma sannu ba ta hana zuwa, labudda sai dai a jima ba je ba. Wanda gabanin hakan ne muke kammala shirin Hangen Dala na wannan lokaci, a madadin jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida, Muzammil Ibrahim Ya Kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.